Shukran. Na gode ƙwarai, Kabiru. E to, kafin in shiga cikin ababen da ka faɗi, Malam Kabiru, ina so ne in ɗan jawo hankalin dukkan masu sauraron filin To Kashi a yau. Saboda kasi latti ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane, ina fatar kowa zai yi ƙoƙari ya tarbe mu ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane, saboda abin da nake kwashe da shi yana da dama, labarin suna da yawa. Ko ba gaskiya ba? A taƙaice, waton shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, waton ajiya ya je ya buɗe wani sabon wuri, waton inda adda kwai na'ura ta gidan likita wadda take binciko waton cutar nan da ake ce ma kansar. Za ku shi haka. Prime Minister na Jamhuriyar Nijar shi ma ya sadu da waton ministoci da kuma mambobin CNSP domin ba su raskwana irin sakamakon abin da aka yi a shekara ɗaya fiye da ɗaya a Jamhuriyar Nijar. Bayan haka kuma kun ji wani sabon labari na cewa an rage kuɗin siminti na gini. Tchiani yana nan yana ci gaba da ba al'umma mamaki bayan an rage kuɗin mai, kuɗin likita, yanzu kuma siminti, jama'a. Wannan duka idan Allah ya sa ranar Subdu, da kuma wasu hanyoyi a birnin Yamai da aka ma waton zanen suna, aka sake musu suna, aka fidda sunan Faransa, aka sa sunayen namu na gida, abin da muka yi fata tun ba yau ba. Tchiani ya ji waton kiran da muka yi. Amma wannan duka da sauran ababen da ke tahe, ku tarbe mu ranar Subdu a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. To kashi. Jama'a, Laraba muke, in tuna ma jama'a 16 ga watan Oktoba, shekara ta 2024. Lalle, a yanzu da nake magana yawanci dukan sukan biye da ni bisa kan Hausar Mu TV. Amma kuma wanda ba sa bin mu ta Hausar Mu TV, akwai hanya ta bisa rediyo FM Sahara FM. Bayan haka kuma akwai Al'umma TV. Abin da nake so in faɗi bisa kan wai hulɗa da muka kulla da sabon wato ƙasashe, ba wani abin mamaki ba ne, ba kuma sabo ba ne gare ku, amma ya cancanta a dinga maimaita ma al'umma kowane lokaci abu. To kashi. Tun ranar 26 ga watan Julai na bara, Jamhuriyar Nijar ta kulla hulɗa waton da ƙasashe masu bata daraja, ƙasashe masu kashe kunne su saurare ta, su ji abin da take buƙata da wadda bata buƙata. Ƙasashe wanda ba sa mata shigun shigula bisa rayuwarta ta yau da gobe ta kullum. Amma kafin in je nan, sai in koma baya kaɗan in muku tuni, jama'a. To kashi. Wai a shekara fiye da 60 da suka wuce, wace ƙasa ce a Turai take mallakan mu, take mulkin mu, wadda muka kwato 'yanci na bisa kan takarda? Ita ce ƙasar Faransa. To don Allah don Annabi, a shekaru fiye da 60 da wannan ƙasar take kontrolin mu, da wannan ƙasar take tare da mu, tana mana dariyar haƙori, tana cutar mu. Menene aka ƙulla, jama'a? Sai ku gaya mini a yau. Shekaru fiye da 60, ku gaya mana abu ɗaya da ƙasar Faransa ta ƙulla, ta girka a Nijar ko ta gina a Nijar. Kwalta ɗaya Faransa ba ta taɓa gina mana ba a Yamai ko a wata jiha. Soron bene ko ɗaya babu a Nijar wanda aka ce gashi Faransa ce ta gina shi. A ce dai Faransa ce ta sa kuɗi ta gina shi. Babu. Karewa da karau. Gidan da suke ambasad ma in ka je ka gan shi kamar shara yake, baya kama da dukkan gidajen ambasadi na ƙasashen waje da suke a Nijar. To kashi. Sai wani wuri da ake ce ma Centre Culturel Français da ke Yamai. Shi ma in kun je kun gani ba wani abu ba ne ba.
Karewa da ƙarawo. To kashi. Babban ƙungiyar waton kamfanin da ke kula da tono arzikinmu na Irano shekara fiye da nawa. Orano ko? Kafin nan yana da wani suna, ina mance suna, sai ku gafarce ni. Billahi lazi baya da sauran bene ko ɗaya, haya yake a lokacin na ayyamai ma. Wato suna baƙin cikin su gina abu ɗaya a ce wanga su suka yi shi. A'a. Sai a zo a aiko mana ɗan kuɗi kaɗan, an yi haka kaza, an yi haka kaza, an ba da taimako kaza, ai dariya, a sa hannu bisa takarda, shikenan. Arziki ya tafi. Wai komawa ne baya na yi don in tuna muku abin da wannan suka mana. Abin da ya sa a yau muke murna da waɗanda muke hulɗa da su shekara ɗaya. Shekara ɗaya sun nuna mana. Shekara ɗaya mun ga ababe ga su nan. Idan kana business, kana al'amarin ci gaba na rayuwa, ka nemi wanda za ka yi amfani da shi ya yi amfani da kai, amma ba wanda ba zai yi amfani da kai, kai ba za ka yi amfani da shi ba. Ai wannan ta ƙare. Ta ƙare ai. Ta ƙare. To kaji. A yau, mu gode ma Allah. Hannuwa mun kubci, mun kubci. Babu wata igiya a wuyanmu wadda za ta ce tilas sai kun yi haka kaza, kun yi haka kaza, babu. Cani ya zo ya cire wannan igiya, an cire ta, babu. A yau muna hulɗa da ƙasar da muka ga dama mu yi hulɗa da ita. Ƙasar da ta ba mu daraja, ta amince da darajarmu, ta ba mu darajarmu, ta saurare mu, ta zo mu yi aiki da ita, ta samu nata, mu samu namu. A yau, a tsawon shekarar nan ɗaya da 'yan watanni da suka wuce, waɗanda muke hulɗa da su sun nuna mana. Kada ma a ɗauko zancen China. China ai da ma ta nuna. China tun kun zamanin mulkoki da suka wuce, ai Shinuwa su kun sani ba wani abu ba ne ba. In dai ka bani na nun zo mi, in dai ka ba mu haka ne. Su suna nan. Ba sa da matsala, ba sa kuma da shigun shugula. Duk mulkin da ya zo sai su yi ƙoƙari su yi aiki da shi. Haka Shinuwa China take. China ba ta da wani jayayya. Duk mulkin da ya zo ita a'a. Su fa 'yan kasuwa ne fa. Su fa wallahi 'yan kasuwa ne. Duk wanda ya zo za a yi da za a yi, amma kuma sai ka yi, kana da ilimi, in baka yi hankali ba za su kware ka, haka suke. Amma kuma wallahi suna da wani abu, ba sa da shigun shugula, kuma wallahi suna saurare. In ka ja kunnen su ka ce musu haka muke yi, haka muke, suna biye da abin da kake so a yi, a yi. Su dai su samu suma riba su, su samu rabon su. Haka China take. Ƙasar Rasha wadda da ko zancenta ba a so a ɗauko. Ko zancenta ba a so a ɗauko. Ni yanzu ina tuna muku da wani abu guda da yake watakila mutane sun manta. A lokacin da Cani ya ce ma Amurkawa ku tattara ku matsan ku ku tahi. Kuna tunarar da na ce muku Cani ya ɗauki talfo ya yi kiran shugaban ƙasar Rasha? Me aka yi a makon nan ɗaya biyu da suka wuce? Kun ga wata irin babban na'ura da aka aiko wadda a nan Afirka ba kowa ke da ita ba? Wadda duk wani mummunin jirgi idan ya taso daga kowace irin ƙasa ce za a dage shi, mai ganin ko ina duk wani munafiki. Rasha ta aiko, ana nan an girka. Kun san mu jama'a, to kashi kai, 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 to kashi. Mu kun san irin abin da sojojinmu sirri gare su. Mu ba ma fitowa mu faɗi. Ababe da dama na sojoji ba a gwada su a cikin talabijin ta Nijar. Haka mun yarda da haka. Saboda rawar wani da wani ba ɗaya ba ce. Yanda wasu suke yi amfani mu ba haka muke ba, mu ma da yanda muke namu daban. Amma wannan na'ura an girka ta. Kuma 'yan Nijar an horar da su da 'yan Rasha sun an horar da su. Wallahi ba jirgin da zai shigo mana Nijar. In dai na munafiki ne mun san muna kallon shi. Muna Rasha. Bayan haka nan muna ci gaba da sayan kaya. Mun kulle hulɗa. Bayan wannan akwai ƙasar Iran, akwai ƙasar Turki. Wai gaya muku ne nike, to kashi. Kusan da shekara ɗaya da 'yan watanni da suka wuce, ababen da wannan ƙasashen suke mana wai. Shekara 60 da wani abu ƙasar da ta yi renon mu ba ta mana komi ba. Billahi lazi duk abin da ta mana toka, ta ba mu ababe masu kamar birgin toka.
Kun san birgin toka? Allahu kubar, Allah ji kan marigayu. Alhaji Haliru Bakwai ke cewa haka nan. Birgin toka, birgin banza, ababe da dama aka yi na banza iska, wanda ƙasa ba ta ci amfaninsu ba, al'umma ba ta san ko menene ba. Ƙasar Turki zan muku magana bisa kan ababe da ta mana. Wai wani sirri ne zan baku, ko da yake magana in an yi ta bisa Hausar mu TV babu sirri kuma. A lokacin da aka mana takunkumi aka ce billahi lizi za a kawo mana hari, ba ma da isassun kuɗi. Kuma sojojinmu na son kayan aiki, makamai na sama da ƙasa. Cani bai gardama ba. Nan ta nan ya tuntubi shugaban ƙasar Turkiya. Ya ce ga cikin abin da nake matsala, ina son jirage, ina son drone, ina son kayan yaƙi, ban da kuɗi a yanzu. Nan take shugaban ƙasar Turki Erdogan ya ba da izini a ba Nijar kayan aiki, ta biya daga baya. Kuce a taka ina san wannan labari. Eh, to kashi. Shugaban ƙasar Turkiya Erdogan ya ce ku ba da kaya, ku ba Nijar kaya, daga baya ta biya. Yau haka aka yi, aka aiko mana kaya, muka fara, muka fara, muka fara, muka fara yaƙi. Duk wanda iya ya zo. To amma shugaba Cani magana gare shi. A lokacin da muka sa hannu, kuɗinmu na fetur, na kalanzir, kuɗinmu na man fetur baƙi da ake aikawa wanda ba a tatse ba. Kuna tune an zuba mana miliyon 480 dolar na wannan man fetur. A ciki muka fidda miliyar 30 muka ba Turki. A ciki muka fidda wannan kuɗin namu na man fetur, wai kusan da kuɗinmu ne muke sayan makamai. Muka fidda miliyar 30 muka ba Turki mu biya, saboda ba ma son kyauta, a'a. Mun gode da ramcen da aka ba, mun gode da a bamu da aka yi, amma za mu sayan komi da kuɗinmu. A lokacin ba ma da, amma yanzu mun samu, bari mu ba da jari. Muka ba da miliyar 30. To ƙasar da za ta ce zan baka makami, ka biya ni daga bayan ka samu. Kaka za ka yi watsi da wannan ƙasar, kaka za ka yi da watsi da wannan mutanen masu imani, masu tsinkaye. Ko kun yi tsammanin Faransa ta ba mu kartushi ɗaya kyauta? Ko ramce ko bashi? Nawa aka yi? Shi ne nike so jama'a to kashi. Abin da wannan sojojin suke nan suna yi da muka zabi wannan ƙasashen guda huɗu sun ishe mu. Sun ishe mu. In wata ƙasa na so ta zo, ki zo mu yi da ke, ba damuwa. Mun amshe komi da komi yau, akwai yau duk arzikin ƙasarmu da muke tonowa a ƙasarmu hannunmu yake. Za mu ba wanda zai zo ya yi, mu ci riba, ya ci riba, ya ci amfanin shi, mu ci namu. To kai shi, wai don kusan abin da wannan sojojin suka yi na cewa a yanzu mun zabi sabbin ƙasashe wanda da su za mu dinga hulɗa ta fannin waton tattalin arziki da rayuwarmu ta yau da gobe. Wannan ƙasashen sun nuna mana fa. Wallahi Allah sun matallahi sun nuna mana. Tun da muka fara da su ba wadda ta cuce mu. Ba su cuce mu ba, muna yi da su. Kun gani ƙasar China. Duk abin da muka tambaye su sai su yi, su dai iyakatar su samu riba su, kamar yadda na gaya muku. To fa, bayan da muka sa hannu bisa kan duk yarjejeniya ta korar Turawa, a shekaran jiya shugaban sashin talabijin na Jamhuriyar Nijar, Alhaji Usman Ibrahim, ya yi wani sharri bisa kan wato hannun da muka sa bisa kan yarjejeniya tsakaninmu da Turawa su tattara kwamatsansu su tafi. Na ƙarshe su ne na ƙasar daga da nake magana, Amurka. To amma a dinga hankali, duk da sun ce sun tattara sun tahi mutanen nan. Mu dinga hankali, mu buɗe idanunmu da kunnuwanmu da iliminmu. Ba a bar mu ba, kuma wallahi ba barin mu za a yi ba.
Saboda suna nan suna zuwa da zauwa tsakanin ko ina, ana kullum ana birnin Yamai. To kashi. Kuna sauraron filin To Kashi a bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Kulliyomin idan aka ɗauko zancen arziki, sai ka ji ana cewa muna da uranium, muna da man fetur, muna da zinariya, muna da baƙin ƙarfe, muna da kaza, muna da kaza.